Alert received. Oresi, turn up. Delphi, turn up. Yaga. Yo, fine girl, you got it.
Alo Ramla.
Ina?
Lafiya wannan ji muryarki a sarƙe?
Kina ina?
Eh, ina gida. Wai ɓata miki rai, me ya faru na ji hankalinki gaba ɗaya a tashe yake? Ko dai ɓata miki rai akai?
Ga na zo.
Shikenan, to sai kin ƙarasa.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
In za ka yi so, kai so domin Allah. In za ka yi ki, kai ki domin Allah.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata. Cin amana ke kika fara ƙarshe ki.
Ramla, anya lafiyan ki lau? Wannan uban gudun da kika dinga yi a titi ke. Are you sure you're okay?
Da Allah shiga mu tafi.
Ina zan?
Siyar da ke zan yi? Ki shiga mu tafi, duk inda za mu je sai miki bayani a mota mana.
Ki san me? Bari in je in ɗauko mota ne sai in miki.
Allah malama. To ai na san da wuyan biri na daure shago. Dan renin hankali, tun da kin san ba siyar da ke zan yi ba, mu tafi mana.
Wai Ramla, kina cikin hayyacinki kuwa? Wannan wani irin gudu kike yi sai ka ce masu neman ceton rai? Khadija.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata. Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata. Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
In za ka yi so, kai so domin Allah. In za ka yi ki, kai ki domin Allah.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Mamakin ganin juna.
No, please don't that matter aside. Wani dalili ne yasa kika ce mu haɗa nan?
This is the case. Zuwa na in maka dubunnan tambayoyi akan ta.
Wai me yake faruwa? Me dalilin haka?
Wai saboda wannan abin shi yasa dama kika ɗauko ni muke tafi wannan gurin saboda wannan case ɗin? Ni ban gane.
Kar ki damu, za ki gane, ba da daɗewa ba za ki gane maciya amana. Kai kuma na zo gare ka. Ina so in sanar da kai cewa duk wani abubuwa da kuke da kai da ita na sani. Ai ban taɓa tunanin Mansur za ka iya kallon wata mace ka ce kana son ta ba. Ka kalli aminiyata, aminiyata za ka iya neman ta, ashe wata rana za ka nemi ƙanwata ban sani ba.
Ke karamar tsagera! Ƙara gaya mu irin wannan magana. To sai me? Dan na nemi kina nemi kawarki. Ke bari ki ji in gaya miki. Uwarki ma nan iya nema ba kawarki ba. This is free world. Ba ki saki hana ni abin da nake so ba.
Mansur, ashe baka da kunya? Har za ka iya kallo na kana gaya min magana cikin ido?
Kar ki ƙara gaya mu irin wannan magana. Na neme ki na nemi kawarta ki. An gaya miki magana. Ke kuma so kuwa wawiya ta ɗauko ki tana gaya miki magana a gaban mutane. Kin kasa ce mata komai.
Wallahi ban san gurin nan za mu zo. Ni da ta ɗauko ni daga gida ce mun sai za mu je wani abu. Ni inda na san saboda wannan.
Da Allah malama ki rufe min baki. Duk ba ke kika ji abubuwan da suke faruwa ba.
To bari ku ji gaya muku. Wallahi ba ku isa ku takura mun lissafi ba. Zan iya dealing da ku in every second. Useless stupids.
Wallahi ko duka na za ka yi, ko duka na za ka yi, wannan abun kunyan da kai ba zai taɓa kuwa ba a fuska na. Kuma ina so ka sani tun da nake ko a cikin dabbobi ba taɓa ganin mai hali irin naka ba. Ka cika namiji. Ka cika namiji. Idan ba kai ba ba zan gane kai namiji ba ne. Dala malama yi ma mutane shi. Duk ba ta dalilin ki ba ne duk abubuwan da suka faru suka faru. A dalilin ki zan tsaya har tsaya namiji ya mare ni. Bilal, duk yanda muke da ke.
Ramla, kawo ni kika gurin nan a ce min mutunci. Sai gashi rashin mutuncin ya kare a kan kin gane irin abin dariya?
Karaman mahaukaciya. Ai ba a faɗa da wanda ya san sirrinka. Kar ki manta na san ki, kin san ni. Kin san ko yi ni ko ni wace ce. Idan aka ce za a yi tona tona wallahi za a ji kunya. Ni kuma kin san ba wani abu ba ne a wurina.
Kin manta abin da kika mun kwanakin baya? Idan ban miki dariya ba kuka ke sai in yi? Mun yi draw 1-1. Abin da kika mun a baya shi na maimaita miki yanzu.
Yanzu ba sai na nuna maka sharrin mace ya fi na namiji wallahi.
Fuskar mu da haske da mun saba, ashe gaba ce da ni da ƙawata.
Excuse me, please. If you wouldn't mind, da Allah zan iya zama?
Why not? But unless if you cannot create a havoc.
Sure. Wow.
You can.
Yawwa Hajiya. To, sai ka shigo.
Na gode.
Aka yi yau. A bari yanzu aka mu bari ai. Yawwa.
Bayan Allah, me haka? Ba na alƙawari da ke cewa ba za ki takura min ba?
I'm so sorry. Wallahi wani abu aka turo min. Ban san sanda dariya ta kubuce min ba, kai haƙuri.
Wai me haka? What sort of foolishness is this?
Amma da ka san abin da aka turo min yanzu, da kai ma kanka ka yi dariya.
Kuma menene ni bai dame ni in ji ba. Please maintain yourself.
Haka.
Kaga, abu aka ciro min ta BBN. Shi yasa nake ta dariya, amma in ba da ban haka ba zan yi dariya ba kuma ba zan dame ka ba kamar yadda ka ce. Amma ba zan ƙara ba. Ko ban karanta maka abin da aka ce ni?
Ba na tuni.
Zan so ka ji labarin da aka turo mu. Ko maybe kai ma zai ɗan saka kai dariya.
Ina jin ki faɗa.
Kana ji? Wani bafulatani ne, kana ji? Ya je ƙasar Saudiya. Sanyi yana damunsa, ya rasa inda zai saka kansa. Sai ya je sai ya samu wasu Larabawa. Sai ya ce musu salamu alaikum. Dan Allah, jama'a.
Ƙarasa mana.
Jahannama ƙalilan fi sabilillah.
Gaskiya wannan labarin naki ya cancanci a yi dariya. Amma fa ƙarya ne, ƙanzon kurege ne. Kawai dai an riga an san mu Fulani ne, shi yasa ake zolayar mu.
An san ku ku Fulani ne shi yasa ake zolayar ku, amma idan ba ku yi ba, ba wanda zai ƙaga muku ce kun yi abu.
Wannan labarin ƙagagge ne.
Haka dai ka ce, amma dai ni na san cewa kun riga kun yi.
Ba yi ba.
‘Yan mata, sha lemu. Me dalilin ki na kin sha lemu?
Ba komai wallahi, kawai ba zan sha ba ne.
To idan har ba komai kamar yadda kika faɗa mu, karɓi ki sha.
A'a anti, ba zan sha ba, ki bar ni kawai.
Sha kawai. Yawwa, ko ke fa? Kai. Wani irin turare kike amfani da shi ne ƙamshi haka? Kin ji san ƙamshinsa har ratsa ƙwaƙwalwa yake yi? Dan ba na ninkin sake jin ƙamshin. Waye?
Ni ne.
Mansur ne?
Ni ne.
Ashe kana tafi.
Eh.
Tashi ki je ki kawo masa ruwa, baby.
Ok, shikenan.
Wace ce wannan? Me take kuma nan?
Wannan ƙanwar ƙawata ce. Ta zo min daga Kaduna wai za ta yi min sati 2.
Ƙanwar ƙawarki kuma a cikin ɗakin ki akan gadonki?
Ƙanwar ƙawata ce. Na gaya maka ko baka yarda ba ne.
Me haka yake nufi?
To baka yarda ba shikenan, amma ni na gaya maka ƙanwar ƙawata ce.
‘Yan mata, mene lakanin ku?
Ni da ƙawata.
Wance domin Allah. Fuskar ku da haske da kun saba.
Ashe gaba ce da ni da ƙawata.
A bashi bari bari.
Ashe gaba ce da ni da ƙawata.
Ban yi tsammanin zuwanka yanzu ba. Na san ka da aiki kaman agogo.
Yanzu ma hutu na samu shi sake gani.
Ai na riga na murɗa kambuna. Na san dole ka zo. To me labari?
Labarin kike son ki ji kafin komai?
Ko ban ji labari ba, ai tunda na ganka zuciyata ta samu kwanciyar hankali. Da yau ban ganka ba, da za ta iya bugawa.
Sai kina tana dab da bugawa kenan.
Ai ya wuce bugu ma. Dan zan iya mutuwa. Yanzu dai bari in baka wannan lemon ka sha. Ka bani minti 2. Yanzu nan zan haɗa maka abinci mai daɗi.
Ya kamata don gaskiya ina jin yunwa.
Duk tarkacen samarin da na tara, babu wanda yake so na sama da shi, babu kuma wanda yake son ya aure ni kamar shi. Na auna hankali da tunanin kowa, amma na ga kamar ya fi so na fiye da kowa. To kin san irin son da nake mishi ko dole zai zama daban.
Yanzu kina nufin da ki ce min duk cikin tarkacen samari kin fi son shi. Daga yadda kike faɗan wannan ga'in, na tabbatar da cewa kina matuƙar ƙaunar shi.
Ina son shi, amma ba kamar yadda kike tsammani ba, saboda zan iya rabuwa da kowa, kin san halina.
To amma kina nufin ki ce min duk wannan ciwon da kike kina son shi da komai da komai kina iya rabuwa da shi?
In dai koke ce da bakin ki zaki faɗa haka, to lallai zan ce duka wannan tarin shekarun da muka yi a tare ya zama a banza.
Saboda baki san halayena ba har yanzu.
Kina nufin ki ce min za ki iya rabuwa da kowa har da shi?
Dama kawai na faɗi haka ne saboda in ji me zaki ci.
To ko me zan ce? Hmm? Yanda ake ta bani labarin nan nashi, ana bani labarin shi, ni dai na ƙaga da in gan shi. Ko dai in cika shi makin da ya kamata in bashi. Idan ya min kin ga shi kenan. Idan bai mana ba sai mu canzo wani.
Saurin me kike yi? Me kike ci ni maka na zuba?
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Kwantar da hankali, ba da daɗewa ba zan haɗa ku. Mina, lafiya tunanin me ke yi?
In gaya miki a hanya ta zuwa gidan nan ne wani ɗan ɗasheshen saurayi.
Mu da haske da mun saba, ashe
Safiya, to gaya min ya kuke, saboda na san ki da maza kamar yaro ne da alewa.
To ai dama abokin damo guza ne. Bayan da muke da shi kai dai mun yi exchange number ne da shi sai ce min yau da daddare zai zo.
Ni da ƙawata, ni da
A'a, to gaskiya yau ba zai samu ganin ki ba.
Me yasa?
Saboda mun yi da Mansur cewa yau ne za ku haɗu.
Da Allah da gaske? Eh, kwa lallai kan ba zai ganni ba sai dai da haƙuri.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Ya na ga ka tsira mata ido, ko dai ka taɓa ganin ta ne?
No, fuskarta ta yi min kama da wacce na taɓa gani a wannan garden ɗin 2 weeks ago.
Anya kuwa?
Ni da ƙawata, ni da
Anya kuwa? I don't think sun ci.
Kin sake tabbatar min kenan. Ita ce wadda na taɓa haɗuwa da ita a wannan garden ɗin mai shegin surutun tsiya.
To ɓata lokacin me nake yi? Tuntuni ina ta son haɗa kwashe kun riga kun san juna.
No, yanzu ma baki laifi ba. Dama neman ta nake ruwa a jallo.
Nema na?
Cause
Me yasa kake nema na?
ba ke ce kika ci mutuncin Fulani ba?
Ha! Gaskiya bestie, wannan saurayin naki ɗan chapter ne. Ni har gabana ya faɗi. Na zaci wani gagarumin laifin ne maka ma.
Mansur, ko da yake no need in ɓata lokaci na duk da kun san juna, amma dai introduction yana da daɗi. Wannan ita ce.
Minal ko?
Sunana kenan.
Oh, you guys are going far, ba zan iya muku ba. Anyway, introduction yana da daɗi. Minal kenan. Duk duniya bani da ƙawar da ta kai ta. Komai tare muke yi. Ka gan mu, kamar 'yan biyu haka muka ɗauki kanmu. Wata rana in kwana a gidansu, wata rana ta kwana a gidanmu. Bacci ma baya raba mu. Kayan mu iri ɗaya muke sawa. Kowa ya riga ya san duk duniya bani da ƙawar da ta wuce ta.
Yeah, I can see. Duk abubuwan ku iri ɗaya kuke yi kuma you almost look alike.
Wow! Thank you.
Wannan shine Mansur ɗin da ake bani labari a koyaushe. Kaga, ashe ma mun san juna.
Kan zuciya na yau a idaniya, wayo ya zane ka cuta a
Me Ramla take nufi da haɗa ni da Mansur? Shin tana nufin zan ƙwace mata shi ne? Tabbas haka take nufi. A tunaninta ta yi magani na. Duk dabararki. To kin yi shuka a idon makwarwa, Ramla.
Kukan zuciya na yau a idaniya, wayo ya zanayi ka cuta a zuciya.
Ba za ki kuɓuta ba.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Yawwa Granto, ina jin daɗin fa yadda kake mun.
Ah, eh, eh, aha, eh, eh,
Ga wata yarinya can mai baƙaƙen kaya, ka ganta ko? Zan baka kuɗi. Duk abin da ka san ta ɗauka sai a ce na biya. In ya so ni daga baya na dawo sai in buga lissafi.
aha, eh, Aisha.
Da Allah ka kula da kyau.
Kurmani na zama mai buga zuciyar 'yan mata. Gawa da gawa, ke da gawa, oho ke da gawa. ‘Yan mata, mene lakaninku?
Ni da ƙawata.
Ku wance domin Allah. Fuskar ku da haske da kun saba.
Ashe gaba ce da ni da ƙawata. Ashe.
Nawa ne kuɗin?
Ai already wannan akwai wani Alhaji nan gashi nan da babbar riga ya biya miki.
Wani Alhaji ne ya biya mu? Baka lura ba ne lokacin da na zo ni ɗaya ce na shigo?
To ai already mun saba da shi haka yi.
Zuba mu a leda. Amma ina kaga yayi.
Yayi can zai fita.
Kuma da malam. Jim, malam! Kai ne ka biya mun kuɗin wannan kayan?
Yi haƙuri. Ni kaina na san ban yi kama da wanda ya kamata ya biya miki wannan kayan ba. Amma na yi miki haka ne wala Allah ina tunanin ko zan iya faranta miki.
Ba maganar in yi haƙuri ba ne. Ina so na ji dalilinka ne na biya min kuɗin wannan kaya. Baka san ni ba, ni ma ban san ka ba.
To ai ranki daɗe, ai abin da na yi ina ganin duk mutum mai hankali abin da na yi ai abu ne a bayyane wanda ya kamata a ɗau haske.
To ni ban sani ba. Kana nufin ina ɗaya daga cikin marasa hankali kenan?
A'a sam, ba fa ina nufin haka ba ne. Kuma ko da ke kin amince da hakan a kanki, ni ba zan karɓi hakan ba.
Me kake nufi da wannan kyautar? Ko ka ga na yi maka kama da irin wanda ba sa iya biyan kuɗin kayansu ne?
A yi haƙuri, amma dai ya kamata ki sani duk mutumin da ya ƙona rumbu shi ya san inda toka take tsada.
To ba za ka taɓa burge ni ba, saboda ni ɗa namiji baya burge ni, musamman in a gurin kyauta ne.
Haba hajiya, ya za ki riƙa irin wannan maganganu akan namiji wanda bai kama da ke ba? Ko ba shi ne abokin rayuwarki ba?
Ba na son yawan surutu, ka gaya min kuɗin kayanka na biya ka.
To kin ga, ni tun da nake ba na yin alheri dan a biya ni. Kin ga wannan abin da na miki, ni na miki ne dan Allah. Ki je ki riƙe, ba na buƙatar komai daga gare ki.
Ba na buƙatar kyautarka, saboda ni na fi ƙarfin amin kyauta. Tun da nake a rayuwata ba a taɓa min kyauta ba, musamman ɗa namiji. Ni na fi ƙarfin namiji ya min kyauta.
Miki.
In kayi ne don ka mun gwaninta, ba ka isa ba.
Baba cinye ka zan a jin nan ka. Allah na gaya wa zai cinye ko za ka sa kuɗinka.
Mu je mana.
Ya ka gani? Buga muga. Ina gaya ba ka ɗauka abin da aka wasa ne. Ba za ka ga yadda ake yi.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Kai. Mu je mana.
Je na. Ba ka ganin abin da na gani?
Wow! Kai, gaskiya sun haɗu. Buga mana mu je.
Buga me?
Da wuri haka?
Eh. Ba irin wannan kayan ai ba za mu sanya ba.
Dama an ce ga mu nan kamar mu ɗaya halin mu ɗaya kuma.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Amma wallahi sun kyau.
Mun sha tagi.
Sosai fa.
‘Yan mata sannun ku da huta.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Sannun ku.
Ya, baba. Igiya bushe ko a jike.
Ban gane igiya a bushe ba ko a jike. Mu kaya ne mu da za ku ja mu ko me kuke nufi?
Ah, wannan maganan mu ne. Za mu iya zama da ku?
Why not?
Beautiful.
Daga gidan biki nake.
A gidan bikin aka sallame ku da sassafe haka?
A'a, tun jiya da daddare aka soma watsewa. To, mun ga dare yayi ne shine muka bari sai da safe sai mu tafi gida.
Saboda ku ba ku da mafaɗi ko? Shi yasa kuka kwana a gidan mutane ko? To wa ma ya baki izinin tafiya gidan biki har kika kwana?
Ni na mata izini ta je. Wai Alhaji, me yasa kake yin haka ne? Saboda Allah, yarinyar nan menene a ciki wannan kawai dan ta abun nan duk ka bi ka daga hankali kana ta famo irin wannan faɗa haka. Haba dan Allah.
Ki daina haka Lami. Ki daina ɗaure yarinya gindi akan abin da take aikata ba daidai ba.
Menene abin da ta yi ba daidai ba? Kawai saboda ta je gidan biki sun yi dare ta kwana a can bayan ba ita kadai bace shine na wannan maganganun. Me yasa kake yin haka ne saboda Allah? Sai ka ce ba yarka bace?
Dukiya da 'ya'ya amana ce a gare mu, kuma mu ababen tambaya ne ranar gobe kiyama akan su.
Ka fara wa'azin naka kenan. To gaskiya ni yanzu ban shirya sauraron wa'azi ba. Bari tukunna ka fara cika tumbinka da abincin da na kawo. In ka ƙoshin ya so duk ma abin da za ka yi kaga ka samu ƙwarin gwiwa.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi ki, ka yi ki domin Allah.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Hello. Eh, Mansur ne. Au, Minal ke ce da safiyar nan? Ya kwana biyu. Wace alfarma ce wannan? Kinga, kowace irin ma alfarma ce. A shirye nake da in taimake ki. Me kike so?
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Yaushe? Ba matsala, insha Allah.
Gudumani na zama mai buga zuciyar 'yan mata. Ƙawa da ƙawa, ke da ƙawa, oho ke da ƙawa. 'Yan mata, mene lakaninku?
Ni da ƙawata.
Na tabbatar da cewa kana son Ramla. Ba ƙaramin so ba.
Tabbas haka ne.
Shi yasa nake nema in fargar da kai daga wani babban kuskure da kake nema ka tafka a rayuwarka.
Zan yi ƙoƙarin fahimci maganarki da kunnen basira, sannan kuma in iya gamsuwa da ita idan ta gamsuwa ce.
Ramla shaiɗaniya ce. To shawarar da zan baka a nan shine tun wuri gwanda ka sauya alƙiblarka. Domin Ramla ba ta dace da kalan matar da za ka aura ba. In dai har ka auri Ramla, to ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ramla yadda ka san shaiɗan haka take. Kuma Ramla da yadda ka ganta, kamar ballaga Zakariya haka take. Ko da ka auri Ramla, ba za ka taɓa gamsar da ita ba. Dole sai ta fita waje, ta bi maza a waje, ta shiga gonar da ba ta ba. Shi yasa ni kuma ganin haka gwanda in fargar da kai in gaya maka gaskiya akan lamarin abubuwan da suke faruwa.
Me? Me kike faɗa? Kin san abin da kike faɗa kuwa?
Mansur, Ramla ba ta da aminiya tamkata. Duk wani abu na Ramla na san shi fiye da yadda kake tsammani. Kuma ba wai ina gaya maka haka ba ne don wani abu, a'a. Domin Ramla tana da ƙofofin bala'i kala-kala. Ramla da kake gani miskila ce.
Kin zo da sabon shafin karatun da ƙwaƙwalwata ba za ta iya kai wannan ajin ba. Ki min bayanin da zan iya fahimtar ki.
Idan kuma baka yarda da abin da nake faɗa ba, zan yi ƙoƙarin in kafa maka ƙwararan shaidu da dalilan da ya sa na tabbatar maka da cewa Ramla ba kalar mata wurinka ba ce ba. Ina buƙatar ka bani dama.
Naji, na baki nan da kwana 15 ki gabatar min da hujjojin da zan iya gamsuwa da su.
Ni na maka alƙawarin ba za a kai wa'annan kwanakin ba.
Wayyo ya zane ka cuta a zuciya.
Zan kafa maka ƙwararan hujjoji ne.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, oh, ni da ƙawata.
Gudumani.
Take a picture. Call me David Africa, number one singer. Call me David Africa, number one singer.
Ni da ƙawata, oh, ni da ƙawata.
Hello Minal. Kina ina ne na je gida an ce ba kyana. Ina kika je? To, whatsoever dai. Mun yi da Mr. Guy yau za mu kwana international. To, ki zo ina jiran ki. A'a. Ya ba kya kusa kuma? Ya za ki fita baki gaya min ba bayan ga alƙawarin da muka yi da ke? Ke dai kika sani, kin san ɗaki ai, idan kika zo sai ki ƙara su. Aha, to ina ruwana, wannan ya rage ke da shi. In kuka haɗu sai ki mishi bayani.
Ni da ƙawata, oh, ni da ƙawata.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi ƙi, ka yi ƙi domin Allah.
Ni da ƙawata, ni da
Our game just started right now. Ka ji abin da ta gaya min. Yanzu ma idan kana so, ina iya maka kwatancen hotel ɗin da take da room number da take, ka je ka ganta tare da wasu maza.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Ba na so Luke. Kunnuwana ba za su je min mugun zance ba. Haka idanuwana ma ba za su gane min mugun gani ba. Ki bar shi kawai, zan jarraba wata hanyar domin in tabbatar da abin da abubuwan da ke gaya min.
Anyways, in case dai kana buƙatar wani shawara ko kuma wani bayani, zan iya taimaka maka. Ka san inda za ka neme ni.
It's okay.
Ku da haske da kun saba, ashe gaba ce kawa da kawa. In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi ƙi, ka yi ƙi domin Allah.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Ni ma tafiyan ce ta taso min bagatatan babu shiri, kuma ya zama dole sai na yi ta a yau.
Irin wannan tafiya haka. Kin san ko a addini irin wannan tafiya ba ta da kyau. Dan Allah ki ɗaga tafiyar nan zuwa gobe. In ga ma yamma fa ta yi.
Ba ni da daman da zan iya kaucewa wannan tafiyan da zan yi, Mansur. Ka yi haƙuri mana tun da gobe zan dawo da safe.
Ba na son in nisanta da ke daidai saƙon ɗaya. Da kin sai da zuciya ta take kasancewa duk lokacin da ke ƙoƙarin nisanta ta da ke. Da wallahi ba za ki tafiya nan ba.
To ai ni ma ka ga zuciyata bata so hakan ba. Ka yi haƙuri kawai.
Fuskar ku da haske da kun saba, ashe gaba ce kawa da kawa.
Fuskar mu da haske da mun saba, ashe gaba ce da ni da ƙawata. Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi ƙi, ka yi ƙi domin Allah.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Aha. Sai ki bari in ta shigo kawai.
Knock knock.
Ni da ƙawata, oh, ni da ƙawata.
Ka ga nawa ɗan sarauniya. Sawun giwa. Ka taka kan kowa hankalinka kwance. Ya haƙuri, na san na bar ku kun ta jira na fa.
Wa zai jira ki? Sai dai shi mashinshini.
To kai dama wa yake ta taku? Wa yake ta taku? Ai ba ku nake ba haƙuri ba. Nawa angon nake ba haƙuri.
Dai, zo mana ganka.
Ina kuma za ka?
Haba sweet, ina zuwa mana ki. Kar ki ji komai.
Kawar, ya ne? Ko baki ta kiran ki ne haka?
Wallahi Mansur ne.
A'a. To ki ɗauka mana ki ji menene.
Hello, Yadi?
Shi kin dawo?
A'a. Ai na gaya maka ba zan dawo yau ba sai gobe ko?
Amma kamar na ga motar ki a International Hotel. Ke da ƙawayenki kuma kun shiga wani ɗaki room 202.
A'a. Ni ba na wani hotel. Na gaya maka sai gobe zan dawo na yi tafiya. Ta yaya za a ce ka gani a hotel?
Ok. Dama na ga ke ce kamar kuma ba ke bace. To shi ke da karki dawo. Ok, sai an jima.
A'a. Menene ya gaya miki da kawai ranki zai ɓaci ki sauƙi sauƙi akan waya?
Mansur ne ya gani a hotel.
Ban gane ya ganki a hotel. Abin da kika gaya mishi shi zai yi. Kawai ba ke bace ba. Duk yanda za a yi kawai ba ke bace ba. Ni ma ai shaida ce.
Babu yanda za a yi ya faɗi sunan hotel ɗin da nake da ɗakin da nake ciki idan ba wani zai gaya miki.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
To ke wa kike zargi?
Yau ina lissafi kwanan ki 11 kenan rabon ki da gidan nan. Daga cewa bari in je in dawo sai yau ake ganin ki.
Hajiya Maryam kenan. Kin san lamarin ne fa sai a hankali.
Ba wannan. Ba na ce miki idan kina da matsala kira ni ki gaya min ba ko kuma ki zo ki same ni?
Haka ne. Amma kamar yadda na gaya miki cewar lamarin ne sai a hankali. Haka ne.
To meye labari? Amma yau a nan za ki kwana ko?
A'a, ba zan kwana a nan ba. Don ranar da na kwana ma kamar za a hallaka ni. Amma zan iya kai miki kamar ƙarfe 12 na dare haka. In ya so, gobe da safe sai in iya dawowa.
Za dai ki kai 12 ko irin 11 ne.
Ba za ki kai ba. Ko ba za ki dawo goben ba. Munafuka yar iska.
Haba Mansur, ya za ka shigo min cikin gida babu sallama?
Ke da ka ba da ke nake ba. Tashi ki fita. Bakar munafuka yar iska. Dama na daɗe ina zargin ki, amma saboda rashin halaccin abin da kike aikata shi sa ban faɗa miki ba, kada ya zama zato. Amma yau na kama ki red handed. Abin da nake zargi akan ki ya tabbata.
To sai me dan kana zargi na? Dama shi yasa kake min gani gani a baya? To bari na gaya maka, babu abin sha'awa a jikin ɗa namiji wanda zan gani har ya bani sha'awa. Amma ina so ka sani ita mace. Ba sai na gaya maka.
Allah gwada da halinki. Baki san Allah ya tsine wa dukkan jinsin da yake haikewa jinsinsa ba.
Dakata Mansur, kar ka yadda ka fage da soyayya ka zo gidana ka ce za ka wulaƙanta ni dan ba zan taɓa yarda ba.
Ba wulaƙanta ki zan yi ba, kuma ba zan zage ki ba, domin fasikanci ne zagi musulmi.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah.
Amma ina mai miki fata Allah ya shirye ki.
Mansur,
In za ka yi ki, kai ki domin Allah.
kai kaɗai ne namijin da zuciyata ta aminta da shi. Na yarda ka juya akalar rayuwata yadda ka ga dama.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Don Allah ka gafarce ni. Wallahi zan daina dukkan abin da baka so.
Cin amana ke kika fara, ƙarshe ke zaki asara.
Ya haƙuri. Mansur!
Kukan zuciya na yau a idaniya, wayo
Kai haƙuri Alhaji, na baka kana ta jira na ko?
Ai Ramla, ni ba zan taɓa gajiya da jiran irin ku ba.
ya zanayi ka cuta a zuciya.
Kuma ina ganin wannan jiran da nake ai ba wani abin damuwa ba ne. Ina fatan dai kin gama abin da yake. Za mu iya tafiya?
Ni da ƙawata.
Gudumani na zama mai buga zuciyar 'yan mata. Ƙawa da ƙawa, ke da ƙawa, oho ke da ƙawa. ‘Yan mata, mene lakaninku?
Ni da ƙawata.
Ku ƙawance domin Allah. Fuskar ku da haske da kun saba.
Ashe gaba ce da ni da ƙawata. Ashe gaba ce da ni da ƙawata.
Alhaji, lafiya kake min irin wannan kallon? Idan na kware fa.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Ai ba za ki kware ba. Kuma kin cancanci a kalle ki ne. Saboda mun ɗan ɗau tsawon lokaci da ke, amma ban taɓa ganin kin yi ado wanda ya burge ni ba irin na yau. Kin ga wannan adon? Dole ba da tukuicin shi. Rufe idonki. Kin rufe?
Gudumani na zama mai
Makullin mota na gani.
Tukuicin wannan adon da kika yi ne.
Gaskiya na ji daɗi. Amma sai dai gaskiya akwai matsala. Kaga duk wanda ya ganni da mota za a fara surutu a cikin gari, duk da cewa an san na fi ƙarfin ta, gidan ma sun fi ƙarfin shi. To amma iyayena ba za su damu ba, sai dai su za a yi ta kai musu surutu da gulma, ka san halin mutane. Ni ina ganin mafi kyawun shawara shine dama akwai wani business da nake so na fara da ni da ƙawata. Za mu dinga kawo atamfa daga Lagos muna kawo shi Kano muna ɗan sassaidawa, ka gane ai. To me zai sa in ɗan fara wannan business ɗin, daga baya in yi so sai in fara hawa motan, ka gani? Babu matsala, amma zan ajiye mota, zan ba ma abokanayena, zan ba ma Ramadan da Nuhu su ɗan dinga hawa mota. Ka ga sai in zo in ci gaba saboda surutun mutane, Alhaji.
To Ramlan, ban da abinki, ni hakkin sa gaba na ya faɗi. Kina zaune ba wahalar komai kuma babu abin da zaki buƙata wanda ba miki ba. Me naki nake zo ki ce zaki riƙa zuwa Lagos kina da Kano kina zuwa kina da kina shiga fargabar hanya.
Ai Alhaji.
Shikenan. Haka kike so? To ni dan bana son bacin ranki. Abin da nake so da ki, ki riƙe mota, ki san yadda zaki da ita. Na farko kenan, na biyu kuma zan baki jari. Kamar miliyan 2 ta ishe ki?
Miliyan 2.
Sai ki fara dan jarrabawa. Amma ki kiyaye. Saboda sau da yawa akan sami mutane za ki ga kun je sai su shiga na kai na yi. Suna nan sunuwa Abdullahi. Wallahi ba su da wani aiki sai kai na yi.
Kar ka damu.
Dan kar a zo a ce mun babu jari, ƙarshe a ce ma babu ki. Ga saƙon ki ko?
Na gode.
A Ramla. Kin san mun abin da har duniya ta daɗe ba zan taɓa mantawa ba. Saboda haka ina ganin kin cancanci koma menene in miki.
Wannan kuma da ka faɗa yanzu sai in ce mishi daɗin baki. Saboda ku dama haka maza kuke. Da kun samu abin da kuke so shikenan kun gama.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Ai shi ɗanɗanon zuma daban yake da na maɗi. Kuma ya kamata ki gane cewar ku ba irin matan da ya kamata a yi wannan ba ne. Bari in ɗan shiga don watsa ruwa domin ba iya kyautar kenan ba. Akwai wata muhimmiyar kyauta da dama na tare da nake so in miki ba wannan ba.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah.
Banda wannan?
In za ka yi ki, kai ki domin Allah.
Ramla kenan, to me wannan? Me wannan?
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Bari in ɗan watsa ruwa. Akwai saƙonni.
Kai, ne? Kai, amma wayan nan tana da matuƙar kyau. Shi ne tun ɗazu baki nuna min ba?
Ke sai na nuna miki ba za ki lura ba ki kalla.
Ina na lura? Kin ga kyanta? Gaskiya wayan nan ta. Amma kin caɓa fa.
Na sani.
Ga wannan, ga kuma ta Mansur za ta zo gobe.
Ba zan karɓa nashi ba. Ki ni ba wani son shi ba nake yi ba. Kawai dai ina tare da shi ne saboda
Allah ƙawata.
Kai so domin Allah, in za ka yi kai ki domin.
Na san ba za ka taɓa jin daɗin rayuwa tare da Ramla ba. Domin tun kafin ka tafka wannan babban kuskuren, na yi maza na fargar da kai irin halin da Ramla take ciki. Ramla ba mata aure ba ce ba. Wannan abubuwan da nake nuna maka kaɗan daga cikin ayyukanta ne. Domin idan ka auri Ramla ba za ka taɓa jin daɗin zama tare da ita ba. Na san kana matuƙar ƙaunarta, kuma duk abubuwan da na gaya maka ba yadda za ka yi da shi ba.
Tabbas ina son Ramla. Wannan shi ne dalilin da ya sa duk shirin da ke kawo min na kasa ɗaukar sa a matsayin daidai.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Nake ɗaukar sa a matsayin ƙarya.
Na tabbatar da kana santa, shi yasa duk abubuwan da zan gaya maka ba za ka taɓa yadda ba. Amma nan ba da daɗewa ba, akwai hujjoji da dalilan da zan kafa maka da zai tabbatar maka da cewa wannan kaɗan ne daga cikin halayyarta.
Ya kamata ki tafi gida. Dare yayi.
Domin a nan zan kwana.
A kan wani dalili za ki kwana nan?
Saboda ina da maganganun da zan yi da kai da yawa da ban gama su ba.
Wani irin maganganu ne za a yi a cikin dare?
Shekaran jiya ina tare da Ramla. Kuka yi akan cewa za ka siya mata iPhone 6, haka ne?
Haka ne.
To gobe in Allah ya kai mu za ka ga Ramla da sabuwar iPhone 6.
Waye zai sa mata iPhone?
Alhaji Barau. Ɗaya daga cikin alhazawan da take zuwa tana kwana a gurinsa a hotel. Shi alƙawarin zai siya mata iPhone 6. Domin yau ma a gurin shi za ta kwana. Shi yasa ni ce gwanda in ɗan kwana a nan? Maybe na ɗibe maka kewa. A'a, ina ɓai.
Na'am, daga ina kuke haka?
Wallahi daga gida muke, mun zo mun ɗan sai wasu 'yan abubuwa ne.
Mansur, ya na ga ka fito da rana?
Bari shiga ciki.
Okay.
Lafiya ya gani ya share ni? Me nai masa?
Ba komai, zo mu tafi dan Allah, in yi so koma mu yi mai maganan a gida.
Ko dai da idanunsa ya gamu lokacin da muka kwana da su Mr. Guy.
Ta yaya ma hakan zai faru? Kin ma kisan it's impossible. Ya za a yi a ce wai har zai sansan da muka kwana da su Mr. Guy? Zo mu tafi.
Ni da ƙawata, ni da
Gaskiya sai na ji dalili.
Za ki tsaya ki mishi magana?
ƙawata.
A'a. Ki haƙuri. Ki bari in mun je gida ma ne ma tuntuɓe shi mu san me ya faru. Yanzu kin ga a cikin bainar jama'a ne ran shi a ɓace yake, zai iya miki komai, ni kuma gaskiya ba za a yi abin kunya nan da ni ba, zo mu tafi.
Sai na bi.
Fuskar mu da haske da mun saba, ashe gaba ce da ni da ƙawata. Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Mansur, ban cancanci tariya a gare ka ba, musamman a wannan lokacin. Me nai maka da zaka ganni kai kaman baka sani ba? Ya za ka yi biris da ni kaman baka taɓa gani na ba? Mansur, da kai nake magana fa.
Fuskar ku da haske da kun saba, ashe gaba ce kawa da kawa.
Mansur, ya ina magana kamar da niyar iska.
Ki matsa ki bani guri. Ko ba ki ji ne?
Mai wannan mafarkin yake nufi? Anya ba wata ɓoyayyen mu'amala tsakanin Minal da Mansur?
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Kai, babu. Mansur yana sona, ba zai min haka ba. To amma me wannan mafarkin yake nufi? Ki kwantar da hankalinki. Sharin sheɗan ne kawai, ba wani abu ba.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi ki, ka yi ki domin Allah. Fuskar ku da haske da kun saba, ashe gaba ce kawa da kawa.
Fuskar mu da
Amma Rahama baki da mutunci. Na yi tsammanin ko zan ganki a birthday ɗin Suwaiba ai. Na dudduba ko ina ban ganki ba.
Ah, wai ke kina nufin baki ma san abin da ya faru da ni ba ne?
To ni ina nan gefe, harkokin ku ba sa ni kuke yi a ciki ba. Sai idan kun gama sannan zan san ma wani abu ya faru. Ta ya za in sani?
To ai ni lokacin ma da abu ya faru ba na gari dan na je taya Uncle Sani jinya a ƙasar Misira.
Allah sarki. To ya jikin nashi?
Ciki fa ya warware wallahi kamar ma ba shi ba. Ahem. Ina ku ƙawarki ɗin nan Mina?
Tana gidansu.
Jiya ma ko na ganta ita da saurayinki har ma na taso na ɗauka ko kina wurin mu gaisa sai na ga ashe ba kya wajen.
Cin amana.
Minan da Mansur?
Ƙwarai kuwa, kina nufin baki sani ba?
Ina na san haka za ta faru. Ina nan gefe aini. A ina kika gansu?
A wannan hotel ɗin nan da muke zuwa, kuma a yanayin da na gansu hakan ya tabbatar min da tabbas akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Dan ma har junansu suke ba abinci a baki.
Ƙarshe ke zaki asara.
Dama na san haka za ta faru. Har mafarkin faruwan haka sai da na yi. Amma gaskiya idan Mansur ya mun haka ya ci amana ta. Wallahi ba zan taɓa bari su cika burinsu ba. Tunda abin ya zama babu zaman amana a tsakaninmu. Gara kawai ta kwaɓe gaba ɗayansu su rasa junansu. Kowa ma ta ƙare mishi.
Kina nufin ki ce amanar ki ne suke ci?
Cin amana ke kika fara, ƙarshe ke zaki asara.
Ƙwarai kuwa.
Zuciya na yau a idaniya.
Amma ba komai. Na san abin da zan yi.
Ka cuta a zuciya, ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi ki, ka yi ki domin Allah.
Hello, ranka ya daɗe. Kana ina? A'a, babu wata matsala, kai dai kana ina? Ina so in haɗu da kai yanzu saboda akwai wani abu da nake so na nuna maka mai matuƙar muhimmanci. A'a, kai dai ka bari mu haɗu mana. Idan fa na nuna maka zai gigita ka, abin mamaki ne sosai. Mu haɗu a shagalinku. Yawwa my heart, ko kai fa sai na zo. Bye.
Haba Minal, ya zaki bari asirin mai tuna a ƙanƙanin lokaci bayan sai da na ja miki kunni akan haka?
Ban gane abin da kake nufi ba. Kada ka tuhume ni akan abubuwan daban da masaniya akan shi.
Fuskar ku da haske da kun saba, ashe gaba ce kawa da kawa.
Fuskar mu da haske da mun saba.
Shikenan kin tarwatsa min lissafi. Dole in rabu da ku a daidai wannan lokacin da ban shirya rabuwa da ke ba.
Ban gane ka rabu da ni ba. Me kake nufi?
Ba zan iya cigaba da soyayya da ke ba Minal. Duniya ya zarge ni da babban zunubi mafi muni.
Ba zunubi ba ne abin da muka aikata ni da kai. Kuma da kake maganar cin amana.
Ni da ƙawata,
Ba daga kaina aka fara cin amana ba. Domin wannan abin da na yi shi ne abin da Ramla ta mun a baya.
‘Yan mata, mene lakaninku?
Ni da ƙawata.
Ku kawance domin Allah.
Ta yaya mai gaskiya zai zama mai laifi? Ta yaya mu da muka ci amana za mu zama masu gaskiya? Tabbas makarici baya taɓa zama mai gaskiya. Idan da kuma akwai wanda za a zarga a cikin wannan al'amarin, to ke ce Minal.
Ba zan ji haushinka ba don ka gaya min haka. Domin iyakacin abin da ka sani kenan. Amma abin kunya ne ma Ramla ta kalle ni ta ce min wai na ci amana.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Kina nufin zaki da ke take hana ta kuka ne? Tabbas idan kika haka, Bai kasance mai adalci ba. Kin zama madubi mai duba kanta kawai.
Abin da na yi ma Ramla, ramako ne ga abin da ta yi min a baya. Amma idan baka yarda ba, ka koma ka je ka tambaye ta me ya faru a baya. Na san za ta gaya maka.
Kina nufin ta taɓa hayan tarki?
Salim.
Duk da ban san me ke tafe da ke ba, na tabbatar da cewa kalaman ki tamkar ruwan sama ne mai zubar da
In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi ki, kai ki domin Allah.
Wata magana na zo maka da
Ni da ƙawata, ni da ƙawata,
wala Allah ka fahimce ni, wala Allah kuma kai min mummunan fassara.
Allah zai magana yake yi, amma ban fahimci inda kuka gaba ba.
ni da ƙawata.
Shin me yasa kika zo ƙofar gidanmu?
Cin amana ce
Shin wa ke halittar halitta?
Ko wani mai halitta ne sama da Allah?
kika fara, ƙarshe ke zaki asara.
Babu. Ina so ka sani cewa so halitta ne.
Kukan zuciya ne yau a idanu.
Kamar yadda Allah ya halicci mutane, haka ya halicci so a cikin zukatan. Shi yasa a koda yaushe za ka dinga ganin wasu su haukace, wasu su zama suna cikin hankalinsu, wasu kuma su ci riba a kansu. Saboda mutum da kake gani ba ya control ɗin zuciya. Salim, duk lokacin da na fara ganin ka, zuciyata ta min ba. Ba laifina ba ne, zuciyarka ce ta saci nawa.
Ke, kin san me yake faɗa kuwa?
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Kin san abin da yake cewa?
Na san abin da nake faɗa, kuma ina da tabbacin ka ji abin da na faɗa.
Na tabbata idan ba kunnuwa na ba ne suke min gizo, so ki haɗa kanki da ni sannan ki cutar da ni da ni da ƙawarki.
Ba ina nufin in cutar da ku ba ne. Allah ne ya jarabce ni da son ka.
Ke da karala, kar ki sake ki ɗora wa Allah laifi. Abin da yasa ɗan adam bai da abin zargi ko tuhuma sai Allah. To ya ji ya ɗebo abin da sai dinga ce halin. To wannan ba daga Allah ba ne, daga shaiɗan ne kuma san ke mun abociyarsa ce.
Kar ka tambaye ni akan son ka da nake yi, saboda ba ni da wannan amsar da zan iya baka. Allah ne ya jarabce ni da shi kamar yadda na gaya maka.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah.
Ramla,
In za ka yi ki, kai ki domin Allah.
wai ina hankalin ki tafi, ina nazari da tunanin ki suka tafi? Ko kin manta da cewa na ga kuɗin gidan Samina?
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Na sani Salim, amma ka taimake ni don Allah.
Cin amana Ke kika fara, ƙarshe ke zaki asara. Kukan zuciya na yau a idaniya, wayo ya zanayi ka cuta a zuciya. Ni da ƙawata, ni da ƙawata, oh, ni da ƙawata.
Gudumani na zama mai buga zuciyar 'yan mata. Gawa da gawa, ke da gawa, oho ke da gawa. 'Yan mata.
Me wannan yarinyar take nufi da ni ne? So take na ci amanar Minal ko me? Lalle ta zo min da babban ƙalubale na rayuwa. Amma zan koya mata hankali.
Ko za ka wulaƙanta ni fiye da haka, ba zan taɓa bugar ka ba.
Zan kasance cikin baƙin ciki da tashin hankali idan har ka ƙi amincewa da soyayya. Ko za ka yi min wulaƙancin da ya fi haka, zan jure. Saboda na riga na san rayuwata a gare ka. Ya rage naka, ka so ni ko kuma ka sa wuta ka ƙona ni, duk ba zai dame ni ba. Na san tunaninka da tsoronka ba zai wuce kan yadda za a aure ka gabaci Minal ba. Kada ka damu, na tanadi yadda za mu yi soyayyar mu ba tare da ni da kai da wani mun samu matsala.
Ni da Minal babu wanda ya samu matsala sai ke da da yawan cikin matsala.
Kar ka manta, ni mace ce, kuma ka san cewa sharrin mace ya fi ƙarfin hankali, sannan tsira da mutunci ya fi tsira da dukiya. Ko za mu ka amince da buƙatarta, to wannan wulaƙancin da kake wata rana zai iya.
Ni da ƙawata, oh, ni da ƙawata.
Amma na san kina da tabbacin cewa mu maza mun fi ƙoƙari wajen sharri da kuma hankali wanda kuna iya
Hankalin ka na kwance, amma sharrin mace ya wuce kowace hanya.
Ni da ƙawata, oh, ni da ƙawata.
Wai me kike tunanin kulla tsakanin da Minal?
Yadda zan ci gajiyar soyayyarka ba tare da na tarwatsa soyayyarka da Minal ba.
Cin amana ke kika
Ta yaya kenan?
Ka amince da soyayyata da Fari kafin ka sanar da cewa ina son ka kuma.
ke zaki asara. Kan zuciya na yau a idaniya. Wayo ya zanayi ka cuta a zuciya. Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Fuskar ku da haske da kun saba, ashe gaba ce.
Wala gaskiya yau I'm moody.
Muri kuwa. Me yake damun ki?
Ina ganin fa ni kaman zan yi tafiya.
Ina kuma saki je?
Cin amana ke kika
Maman Soyo tana tunanin za ta aike ni Katsina. Dole ne sai na je.
Mu tashi mu tafi gida ko?
So I don't know whether zai faɗo yau ko gobe.
Ni da ƙawata,
Ni wallahi na ma gaji. Mu tashi mu tafi gida kawai.
Wallahi ni kaina.
Kwanciya nake so ni.
In za ka yi so, domin Allah.
Mu je don ni kaina kasala nake ji.
In za ka yi ki, kai ki domin Allah.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata. Cin amana ke kika fara, ƙarshe ke zaki asara. Kukan zuciya na yau a idaniya. Wayo ya zanayi ka cuta a zuciya. Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Hello? Na'am, ‘yar duniya. To ya kike? Allah! Ki ce kin samu kuɗi. Ƙarfe nawa ne baje ɗin? Eh, okay. Eh, na gane hotel. To shikenan kar ki damu. Insha Allah za ki gani. To shikenan Allah ya kai mu. Aha. Ka ji abin da ta yi min. Don haka dan na yi mata haka Ban yi laifi ba ko kaɗan.
In za ka yi ki, kai ki domin Allah.
Domin tun farko ita ta ci amana ta.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni
Ba ki yi laifi ba. Amma kuma
Amma me?
cin amana ke kika
Ni da har kuɗin aure na an kai, ta raba ni da wanda nake so.
ƙarshe
Dan ne mata haka, me laifi na a ciki, me aibu na a ciki?
kukan zuciya na yau a
kina da gaskiya.
Ni yanzu hankali na ya kwanta domin na riga na rama abin da ta yi min.
idaniya yau ya zane ka cuta a zuciya. Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Mansur,
Walida, dama kina duniya?
dama kana nan? Ikon Allah.
Mun mamaki. Dama kina duniya?
Lalle Mansur kenan, ka guje mu.
Wallahi ba guje ki ne ba. Kawai yanayin aiki ne da abubuwa suka yi yawa shi yasa.
Amma da ai kamun mu gama digirin mu lafiya lau har muka kammala karatun mu tun da faruwar wannan abun kuma shikenan.
Kin ga Walida, daga yanzu ba zan ƙara gujar ki ba. Yanzu ma haka ina jin ma zuwa anjima zan je gidanku.
To shikenan.
Yanzu ina zuwa.
Wallahi gidan ma za ni.
Court Road? Mu je sai rage miki hanya ko?
Na ji kuma na yarda, amma ba zan tabbatar da hakan ba sai an jima na ga sawayenka a cikin gidan nan.
Za ki gani saboda kin sani da cika alƙawari tun mana makaranta ko?
To amma ka san dai mutum yana iya sauyawa ko? Kamar yadda mutum ke gudun wanda ya furta kalmar su a gare shi.
Ki daina wannan. Wannan daga baya ne. Ina tabbatar miki da cewa ba za ki ƙara samun haka ba.
To Allah ya sa haka.
Amin. Ya, bari ta ko?
To shikenan.
Eh, sai mun magana.
Bye bye, sai an jima.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi ki, kai ki domin Allah.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da